Barkanku da zuwa tashar AMD. Yanzu dai haka an juya waƙar Murja Ibrahim a TikTok yayin da ta yi ita da Mr. Popoto. An juya ta ya zuwa ta yi masu zambo da habaici da kuma ganin cewa su gyara halinsu. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka dama mutane sun daɗe suna raɗe raɗin cewa jiran kaɗan ake yi su Murja su yi abu da Mustapha Fotu da kuma Safara'u. Sai kaga kuma an mayar musu da martani ba tare da ɓata lokaci ba, yayin da hakan yanzu haka ya ci gaba da faruwa yayin da suka fito da sabuwar waƙa su mai taken Yaga Yaga Men, wanda mun san cewa daga bakin Murja aka samu chorus ɗin tun kan ta samu damar zuwa su haɗi da Mustapha Fotu a garin da Abuja. Yayin da yanzu haka dai al'amarin ya bar baya da ƙura, duba da cewa mutane dama jiran su suke yi su fitar da wani abu su ma domin su ɗora ko da za su samu ɗaukaka a dangane da cewa sun taɓa Murja da Fofotu, duba da cewa yanzu su ne on top a cikin manhajar ta TikTok da kuma sauran manhajoji na social media. Duk inda ka je za ka iya ganin Murja da Mr. Fofotu da Safara'u. Lalle babu shakka wannan aya ta sun ci gaba da sheƙe ta yayin da suka yi wannan waƙa, kuma sai aka sami mai masu da martani da raddi a dangane da wannan waƙa ta mai taken Yaga Yaga Men. Yayin da yanzu haka dai waƙar ita ce nan take trending a dandalin TikTok, yayin da ya juya waƙar waɗansu kuma suke hawa shi ma, duba da cewa ya yi zage-zage akan su Murja ɗin. Duk wanda ya san ya kasance yana faɗa da Murja Ibrahim yar TikTok ne, to fa babu shakka za a ga yana Allah Allah ya hau wannan waƙa ko kuma Mr. Popoto, duba da cewa waƙa ce wacce aka zazzage su, aka faffaɗi maganganu a kansu cewa ba sa adalci kuma ba sa baya yin daidai a dangane da zagin manyan artist ɗin da suke yi, kuma suna ganin cewa kamar su ne gwanaye yanzu haka. Yayin da yanzu haka suka ga cewa lalle ma su sun fi kowa yayin da suke al'amura na fitsara. To irin wannan ne ta sa mutane waɗansu suke jin haushinsu, waɗansu kuma kawai ra'ayinsu ne na cewa sun zo daga baya sun fi su ɗaukaka ko kuma wani abu. Da ana irin wannan a rayuwa, duba da cewa wani za a ga baka damu da shi ba amma ya damu da kai, ya saka kishi da mugunta da ƙyashi da hasada a zuciyarsa. Yayin da waɗansu suke ganin cewa lallai wannan lamari da su Murja suke yi daidai kuma suke yi, to waɗansu kuma suke ganin ba daidai suke ba, kamar yadda na gaya muku 'yan dalilan da zai sa a ce ma ba daidai ɗin suke ba, kamar yadda na gaya muku cewa kuma akwai dalilan da zai sa a ce daidai suke yi. To ita dai wannan waƙa yanzu haka ta Murja da Popoto an samu wanda ya launa ta. Daga lokacin da su Murja suka saki wannan waƙa mai taken Yaga Yaga Mene zuwa yanzu, an samu kimanin mutane fiye da irin irga yanayin yadda suka hau waƙoƙin suna rawa a dangane da jin daɗin waƙar da kuma shauƙi a dangane da waƙar, duba da cewa Murja ce ta yi ta kuma tana nuna shauƙin ta ita ma lokacin da take miming ɗin waƙar da kuma shi Mr. Popoto ɗin. To amma dai daga lokacin kuma da aka ce wannan mai juya waƙa ya juya waƙarsa, lalle shi ma ƙwarai da gaske ya samu magoya baya waɗanda suka hau wannan waƙa bala adadin fiye da su ma irga, yayin da mutane suke ta hawa babu adadi kullum a dandalin na TikTok, duba da cewa ita kanta Murja an san cewa an tsangwame ta da shi Mr. Popoto ɗin kamar yadda na gaya muku a baya. Yanzu ma dai lokaci ya kai lokaci wanda yanzu haka ba a zancen Safarawa a cikin tawagar ta, sai dai kawai idan suna bidiyo kaka sun dan hasko ta, amma a cikin waƙoƙin da suke ƙoƙarin fitarwa ɗin babu shakka babu Safarawa a ciki. Amma dai yanzu haka mun sake hango suna ƙoƙarin sake fitar da wata waƙar. Lalle babu shakka fa su Murja sun tumbatsa kuma sun yi nisa kuma sun kai makura wajen yanayin yadda za su ƙure tunanin mai tunani wajen ganin cewa ba ka gano gaskiya al'amari ba da kuma me yake faruwa a dangane da tarbiyyar tasu ko kuma rahin tarbiyyar tasu. Amma dai Mr. Popoto a ne mai wa'azi, ko a wannan waƙa ma dai wa'azi ce tsintsa wacce aka juya a dangane da kan Mr. Popoto ɗin. Lalle babu shakka an yi amfani da kalma yaga yaga min a cikin waƙar, to amma kuma duk zuban ciki ba na waƙar ba ne, juyawa akai. Yayin da yake cewa mai waƙar babu shakka sun san cewa Mr. Popoto musulmi ne kuma ba arne ba ne ba kafiri ba. Inda ya jawo wannan yarinya wacce ake ganin cewa Malika ce 'yan Nijar, kuma ya ƙara jawo Safara'u. Menene dalilin da yasa yanzu zai jawo Murja? Idan ya ce zai yi haka to fa zai taɓa tarbiyoyin mutane.
Sai dai duba da cewa mutane sun san cewa dama da Murja ɗin da duk waɗanda ya jawo ɗin su Safara'un, to dama akan hanyar tafiya suke, shi kuma yake ƙarasawa da su. To duk wannan abun shi ne yasa mutane ba sa damuwa da wannan lamari waɗanda yake ja ɗin, duba da cewa duk waɗanda zai ja ɗin dama 'yan iska ne, 'yan shiya ne. To amma kuma idan da zai je ya samu ta gari ya ja, shine abin da zai sa mutane su tashi hankalinsu. Yayin da yanzu haka dai suna Abuja suna ci gaba da tsilla tsiyar tasu. Wannan waƙa kuma ba su ce da ita komai ba wacce aka juya a kan nasu, amma na san dai dole ne za su maganu, duba da cewa dama su mutane ne masu magana idan an taɓo su. To kuma ballantana wannan al'amari da ake yi a kansu na zage-zage ne da kuma ganin cewa an masu nasiha, dama kuma mutane ne marasa son nasiha. To amma dai ku ci gaba da bibiyar mu a bisa wannan al'amari da yake faruwa, ganin cewa sun mai da martani a wannan waƙa ne ko ba za su mai da martani ba. Sai ku ci gaba da danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana comment da liking. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba.